Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. So a yau abin da nake so in yi magana a kan shi shi ne matsala na rauni na mazakuta. Wanda yake wannan matsala ta zamto ruwan dare, tana damun mutane sosai a kowane irin ɓangarori, tana damun al'umma, saurin inzali, matsalan ƙanƙancewan gaba, hasali ma yanzu an ce akwai ma in ka haɗu da ‘'yan shafi malaria ko me sai ka dinga checking balance. So idan har balance ɗinka babu sufficient funds a ciki, to ka ga kenan ba ka da labari, ba ka da isasshen wadataccen kuɗi da za ka iya kira da shi. Wanda yake shi wannan kiran gaba ɗaya kuma shi ne abin da ake kira aure gaba ɗaya. So na yi maganan a dunƙule domin mu ba da fa'ida. Ga waɗanda suka samu wasa da gabansu sosai matuƙa gaya, suna samun saurin inzali da kuma rashin iya biya buƙatai na iyalai, rashin iya ko kuma gaban ya ƙanƙance ya koma ciki kaman an kwashe maka shi. Ka yi ka yi ka ga gaba bai wuce na jariri ba, wanda yake ai ta maganin sanyi kuma ba sanyi ba ne. Haka kuma wanda ya samu irin matsala na sanyi, sanyin mara ko kuma wanda yake bacteria, that is urinary tract infection kenan, UTI kenan, sanyi na mara, jan sanyi da mu a Hausance, wanda kawai muna kiran shi ne sanyi, amma in ka koma wani matsalan ba wai sanyi ba ne, tunda abu ne mai rai, bacteria ne mai rai wanda in mai shi ya zo ya yi fitsari kai ma za ka iya ɗauka. Wanda yake mun daɗe muna ta wayar da kai akan wannan matsala, mutane su fahimta domin kauce ma wa shaye-shayen magunguna ba gaira ba dalili da kuma rashin samun daidaito ko kuma biyan buƙata a irin magungunan da mutane suka amfani da shi. So idan har ka yi wasa da gaba, to wannan yana buƙatan nazari sosai kuma kai cikakken bayani domin a baka maganin da zai daidaita da matsalarka. Haka kuma idan wannan matsala na sanyi ne, akwai alamomi farin ruwa, ƙaiƙayin gaba da kuma bashi na gaba da tamuƙewan gaba, shi ma wannan za a iya baka taimako. Haka kuma akwai wanda yake daga ƙwaƙwalwa ne, shi ma dukkan wannan matsala ce ta sanyi. Amma a nan Malam Abubakar, shawara ta da zan ba da, ka zama ma'aboci amfani da shayi na green tea, insha Allahu rabbi zai taimaka maka. Ka kiyayi amfani da abun da carbonated drinks irin su lemo na kwalba, ruwa mai sanyi da sauran dukkanin wasu abubuwa na gwangwani waɗanda suna ɗauke da irin sinadarai da yake rage ƙarfin ɗa namiji da sauran ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga masu buƙatar magunguna, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Ku ci gaba da bibiyan mu da following ɗinmu ta YouTube da kuma TikTok, wannan kafa ta Mai Godiya da take ba da fa'idodi da kuma wayar da kai. Jama'a, assalamu alaikum.